Dear brothers and sisters in Islam, we were led in prayers by our brother Sheikh Umar Suleiman from the United States of America, Markaz Yaqeen, the Imam Markaz Yaqeen. He requires no introduction. For those of us who are conversant with the media, and we have been watching him in the Huda TV and others. So we thank him for this golden opportunity that Allah subhanahu wa ta'ala give us to have him in our midst. We ask Allah the Most High to increase him in knowledge, to accept his righteous deed and to forgive his shortcomings. He is one of the international scholars who came to Nigeria in order to participate in One Ummah program to be conducted in Abuja here, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him with the best of his reward. Daga cikin abin da ya faɗa, dalilan da ke sa mutane su shiga aljanna suna da yawa. Wani zai shiga aljanna saboda mulkinsa, wani saboda dukiyansa, da dalilai da yawa. Amma galibin abin da ke kai mutane aljanna, kuma mafi yawan mutanen da ke shiga aljanna, su ne talakawa masu kyawawan ɗabi'u. Talakawa masu kyawawan ɗabi'u, musamman ya jaddada ɗabi'u guda biyu, as-sidiq wal amana, gaskiya da riƙon amana, wanda yake wannan shine wanda ɗabi'un da annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shahara da su. Saboda haka dan kaga kanka a matsayin talaka, ka rayu a matsayin talaka, matukan kana da imani, ka riƙe irin wannan ɗabi'u, to da izinin Allah za ka zama a cikin aljanna a ranar tashin alkiyama. Ba ƙa'ida ba ne cewa wanda ke talaka a duniya kuma shine talaka a lahira. Kamar yadda ambata, mafi yawan waɗanda ke talakawa a duniya su ne kuma masu arziki a lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu masu arziki a duniya kuma masu arziki a lahira. Amma tare da haka, akwai hadisin da ya kawo wanda ke nuna cewa idan mutum yana da dukiya, sa'an nan yana da waɗannan ɗabi'un guda biyu, attajiru saduqul amin, attajiri ko kuma mawadaci wanda yake mai gaskiya mai riƙon amana, yana tare da annabawa da siddiƙai a ranar tashin alkiyama a cikin gidan aljanna. Saboda haka idan Allah ya albarkace ka da dukiya, ka zama kana amintacce ne kai, ka zama kana da gaskiya, ba ka ƙarya da rantse-rantse a cikin kasuwancinka, ka riƙe amana, kai ma kana daga cikin waɗanda yake za su shiga cikin aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sanya mun dace, kuma wannan khutba da muka ji Allah ya ba mu ikon yin aiki da ita. Allah kuma ya saka mashi Sheikh Umar Suleiman da mafificin alkhairinsa. Allah maɗaukin sarki ya sanya su yi abin da ya kawo su a Najeriya cikin nasara, kuma su koma masaukansu lafiya insha Allah. Sa'an nan akwai ɗaurin aure da za a gabatar a yanzu insha Allah. Sannan kuma ana gayyatar al'umma musulmi zuwa ga taron da za a yi na One Umma a babban taro a Conference Center a gobe insha Allah. Waɗanda abin ya shafa, waliyai da wakilai, Allah sai su gabato kusa.